Dangane da wannan magana na zabtare kashi 50 na albashin ma'aikata, ai albashin 'yan majalisun wakilai, gaskiya wannan ne ba wani abin burgewa ba ne. Domin kuwa to idan suka zabtare, ta ina ne talakan zai iya ganin cewa an zabtare? Kuma ya za a yi ma kuɗin da suka zabtare ya zo hannun talaka? Wannan kawai sun faɗa ne saboda siyasa, domin talaka ya ji an zabtare, su ma sun rage kuɗin su, saboda haka hankalin shi ya kwanta. Amma ba inda zai kwanta, don ina zai gani ya za a yi kuɗin da suka zabtare ya zo hannun talakan? Su dai suna kiɗin su kuma suna rawan su. Allah ai yana tare da mu duka.
Ni a mahangar hankali, zabtare kuɗin 'yan majalisu ba shi ba ne masalaha ga wannan ƙasa tamu. Masalaha su kai ƙuduri, tunda har sun san ga halin da ake ciki na matsin rayuwa da lalacewar tattalin arziki. To nauyi ne a wuyansu su kai ƙuduri a sassauta kowa, kowa ya samu komai a sauƙaƙe, a duba ina matsalar take, a yi tackling problem ɗin, ba wai a zo ake wani to in sun zabtare albashinsu nawa yake in ka tattare shi gaba ɗaya, me zai wa ƙasan nan? Amma in aka zo aka duba aka ga menene problem da yake affecting shi kansa tattalin arzikin ƙasar, ko kuma me ya kawo tsadar rayuwar, sai a duba sai a magance. Amma batun wai a zo kamar a ke kamo kifi ne ake baka fa, instead of a koya ma yanda kake, yanda za ka yi su ka kama ka ci. Kaga in aka zo aka duba me matsalar aka gyara, a'a subsidy ne da aka janye, to misali sai aka dawo da shi, kaga zai taɓa kowa. Amma yanzu dan ka tattare 40 yan majalisu kaso 50, me zai rage? Ba wani abu da zai rage wa ƙasan nan. Ya kamata dai a san abin da ya kamata.
Sunana Inusa Mai Inusa. A dangane da zabtare albashin 'yan majalisu, hakan shi ne daidai, domin su ma ya kamata su tsaya su yi nazari su duba cewa duk talakan da ya zaɓe su to soyayya ce ta sa ya zaɓe su. Kaku duk wanda yake son ka bai kamata a ce da yarda ka ko kuma da sanin ka za ka gan shi a cikin wahala ka ƙyale shi ba. Don haka ko da a ce 'yan majalisu za su ba da albashinsu gaba ɗaya ma ga talakawan Najeriya, ai ni a ganina ba laifi ba ne, sakamakon cewa su talakawan nan ne suka tura su domin su ƙwato musu 'yanci. Kaga duk wanda ka tura ya ƙwato ma 'yanci, ai gani nake zai iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga cewa ya faranta maka rai.
Ni ina gani gaskiya ba wannan talakawan Najeriya suka fi buƙata ba. Abinda talakawan Najeriya suka fi buƙata almuhim shine a sauko da kayan masarufi. Gwamnati tana da rawar da za ta taka akan kayan masarufi. Lallai lallai tana da rawar da za ta taka akan yadda za a saita farashi na kayan masarufi. Sannan kuma litan nan ta man fetur, in dai ba a sauko da ita ba, to gaskiya a haka za a yi ta tafiya. Ƙasar nan tamu muna da isasshen man fetur, me yasa ba za a sauƙaƙa wa talakawa ba? Duk wani rage albashi ko wani abun nan ba shi talaka yake buƙata ba. Talaka kayan masarufi, abinci ya tsada, talaka ya tsada. Dubi barkono, kwaman barkono talaka yanzu ya zama mai masifa a Najeriya. Kayan miya ba a iya siya. Yanzu jiyan da talakawa suke cin abinci mai da yaji, mai da yaji, to yajin ma ya nema yake fi ƙarfin talaka. Gaskiya ya kamata masu faɗa a ji su magana akan wannan lamarin. Wannan tsarin ba zai kai mu, ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba kwata-kwata gaskiya.
Sunana ɗan Malam Mai Shayi bakin Abbatuwa Kano, mai fashin baki akan al'amuran tsaro na cikin gida da al'amuran yau da kullum. Za mu ɗan yi tsokaci akan wannan magana ta 'yan majalisu da suka rage albashinsu kaso 50 domin a samu sassauci na rayuwa a ƙasanmu Najeriya baki ɗaya. To abin da za mu ce a nan shine ba a nan gizo yake saƙa ba, kamar yadda al'umma suka kwana suka tashi da sanin cewa ana cikin wani mawuyacin hali wanda tun da Allah ya ƙirƙiri ƙasa tamu Najeriya, talaka bai taɓa shiga wani hali na ƙunci, mugun hali na ƙunci na rayuwa kamar wannan lokaci ba. An tabbas 'yan majalisu suna da rawar da za su taka akan a samu sauƙi akan wannan hali da talakan ƙasa ta yake ciki. Hanyoyin suna da jibanta al'amari da su matakan da ya kamata su ɗauka, amma magana ta domin Allah, rage albashi Da 'yan majalisu suka sadaukar da wani kaso na albashinsu ba shi ba ne zai samar wa talaka mafita a wannan ƙasa. A yau an waye gari cewa gidajen da ba sa iya ba wa 'ya'yayensu, magidanta ba sa iya ciyar da 'ya'yayensu a ƙasar nan tamu kullum hauhawa yake, farashi kullum ƙara hauhawa yake. Tabbas suna da rawar da za su taka su nemi masana tattalin arziki, Allah ya ba mu su, sannan su gaya wa mai girma shugaban ƙasa lallai lallai su wakilai ne na al'umma, mun zaɓe su ne ba don su je su rage wai albashinsu ba, mun zaɓe su ne don idan mutane suna cikin wani hali mai kira ga su su bullo da hanyoyin da za a sassauta wa talaka. Misali kuwa shine 'yan majalisun nan za su iya zuwa su kalli mai girma shugaban ƙasa su tabbatar mai da cewa talaka ya shiga halin da ba a taɓa tunani ba. Misali idan ka ɗauko ƙasashen da aka ci gaba, al'umma daga sun yi kiraye-kiraye shugabanninsu suke buɗe kunnuwa su ji mai al'umma suke so, tun da daman dan al'umma suke yi.
Ni sunana Aminu Kawu Gurin Adamawa. Wato wannan abin da suka yi tun da daɗewa ya kamata su yi, kuma yana kira ga manyan ma'aikata kamar irin su manyan 'yan siyasa da su koyi irin wannan sadaukarwa da suka yi, kamar irin su ministoci da gwamnoni da masu ruwa da tsaki masu karɓan albashi da yawa. Hakika wannan dai sun yi sadaukarwa wa ƙasarsu, hakan yana nuna cewa suna kishin ƙasa Najeriya. Ni a ra'ayina gaskiya sun yi abu daidai, sun yi abin da ya kamata. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa masu sun ƙasar mu Najeriya. Daga ni Aminu Kawu Gurin Adamawa.
Ni ne Suleiman Jibrin daga Kaduna, mazaunin Abuja. Gaskiya wannan maganganu da suke cewa na wani cire albashinsu ko na ba kan wannan ba zai sa talakan Najeriya ji sauƙin komai ba. Gaskiya face in dai suna son talaka ji daɗi shine abu ne fa guda ɗaya, sai su ƙoƙarta su zauna su yi zama akan ya za a yi adawa da tallafin man fetur. Shine kaɗai zai sa talakan Najeriya ji sauƙi. Dan yanzu wallahi malam zan iya gaya muku yanzu haka muna makaranta ne nan yanzu haka. Wallahi da yawan mu yanzu abin da za mu ci ma, abin da za mu ci da yawan su mu ba su da shi yanzu haka maganan nan. Ta haka wannan magana mana da na yan majalisu da suke yi akan wai abin nan, duk wannan ba zai ƙarci talaka da komai ba, ba abin da zai damu talaka da shi. Ko su rage ko ba su rage ba, ba zai amfani talaka ba. Na haka mu gaskiya abu ɗaya ne kawai, duk wannan abubuwan duk ba shi ba ne. Su duba yanayin da za a samu a samu maslaha, a samu harkan tsaro da dai sauransu. Yanzu kamar ni ka gani ba ɗan Zamfara ba ne, ni ba Kano ne amma mazaunin Abuja, yanzu haka ina karatu a Kaduna. Amma wallahi a kullum na zauna ba abin da ke tunani da tashin hankali kamar mutanen Zamfara da mutanen Sokoto, Katsina, yanayin da suke ciki. Idan wani lokacin tana lokaci har kuka kawai nake wallahi. Da haka gaskiya duk wani magana suke wannan duk ba wani magana ba ne gaskiya. Wannan mu ina ga dai mu hanyar da za mu samu sauƙin rayuwa, yunwa da kuncin rayuwa da tsaro. Amma duk wani rage kuɗin albashin da suka yi duk ba shi ba ne, duk ba shi ne mafitan mu ba. Na gode, Allah zauna da ƙasar mu lafiya.
Sunana Umar Ibrahim Umar, ɗan gwagwarmaya a wannan ƙasa. To, dangane da zabtare kaso 50 da suka yi, abin ayaba ne, domin in ka kalla kuɗin da ake ba su yayi yawa, babu adalci a cikin kuɗin da ake ba 'yan majalisun ƙasar nan. Magana ta gaskiya, ba iya ba, har sanatoci su ma ya kamata su zo su zabtare wa'annan kuɗaɗen, saboda yayi yawa. Ba ma kamata su yi doka a kasafta kuɗin nan ya zama cewa an kasafta shi, an kasa shi gida uku, an sun yafe wa 'yan Najeriya biyu.
Sunana Hamza Tela Yar Abba a jihar Sokoto, Najeriya. So game da tsokacin zabtare ma 'yan majalisu kuɗaɗe a kashi 50 cikin 100, so ni a kirana a nan shine Allah shi sa a yi abin da ya dace da waɗannan kuɗaɗen, kuma Allah ya sa waɗanda ake nuhin a taimaka ma su isa ga hannayensu. A takaicin takaitawa shawara ta ana shine idan ana son a taimaka ma talaka game da wannan zabtare kuɗin da an kai, so akwai wani shiri na ga wani wasu a UNICEF sun hito da shi ko dai wasu NGO ne, so talak garin ƙauye suke zuwa sai su naɗa irin delegate haka na mata da maza, a zo cikin gidajen mutane a ɗauki data su, a ɗauko sunayensu da number wayarsu da account ɗinsu.
Ba wai sai an haɗa da kowa ba, dai hakimi ya sani da kuma shugaban da a wannan yankin. So ta haka na insha Allah an so a taimaka ma talaka, so abubuwan za su zo ga hannayensu insha Allah. A kirana ana shine ina fata alkhairi, kuma Allah ya sa wannan abu ya zama alkhairi a gare su, su waɗanda ake zartar waɗannan kuɗaɗen da su waɗanda ake so a tallafa ma. Sunana Hamza Tela Yar Abba a jihar Sokoto, Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.